Nan wajen ƙasa za ku ga gun da aka rubuta pay nan, sai ka zo ka danna wannan gun da aka rubuta pay kai tsaye. Sai mu ɗan jira transaction. Za ku gani gashi nan kai tsaye ma muna yi, gashi nan sun rubuto mana transaction, gashi nan successfully purchasing. Yadda za ku siyi 20 gig data a layin ku na MTN ₦100. Jama'a, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Barkamu da sake kasancewa da ku a nan channel mai albarka, wato Abdul Kimiyya TV. Idan wannan shine farkon ka zuwa nan channel mai albarka, muna roƙon ka da ka danna mana alamar subscribe, kana ka danna mana ƙararrawar sanarwa, ta ne za ka sanar da kai sabon shirye-shiryen mu da zarar mun dora. Kamar da kuka title na wannan bidiyon mai yau zan nuna muku akan yadda za ku siyi data 10 gig ko kuma 20 gig a farashin ₦100 a layin ku na MTN. Wanda na taɓa kawo muku irin wannan bidiyon, ga wanda suke bibiyar wannan channel ɗin namu to sun saka bidiyon nan irin wannan makamancinta, wadda za ka siyi 20 gig data a farashin ₦100. Wanda wannan hanya wadda ake siya, wadda na nuna muku a baya, a yanzu haka wannan hanyar ta daina aiki saboda an rufe ta. Shi ne na ga ya dace na yi amfani da wannan damar na kawo muku wata sabuwar bidiyon wadda za ku siyi wannan data ta hanyar wani application ɗin daban koma bayan wancan da aka rufe shi. Ok, kai tsaye bari mu shiga gundarin bidiyon. Kafin mu shiga gundarin bidiyon, zan faɗa muku cewa na ajiye muku link na wannan website ko kuma cikin application ɗin nan a description na wannan bidiyo, yadda zaka samu damar da kai tsaye zaka je ka yi downloading ɗin wannan application ɗin, sai ka samu damar da zaka register. Domin ganin yadda abin zai kasance, sai ku biyo mu daga farkon bidiyon nan zuwa ƙarshen ta. Ok, kai tsaye bari mu fara bidiyon. Da farko, da zarar ka shiga cikin description inda na ajiye maka link na wannan application, zaka shiga kai tsaye zai kaka kamar haka. Da ya kawo ka cikin website ɗin kamar haka, abin da zaka yi shine daga nan wajen ƙasa gashi nan zaka gun da aka rubuta sign up. Ok, sai ka danna gun nan da aka rubuta sign up domin samun damar da zaka yi register. Da farko zaka ga gun da aka baka damar da zaka rubuta sunanka daga nan sama. Ok, sai nan wajen da zaka sa sunan mahaifi, sai nan wajen da zaka sa number wayarka, sai nan wajen da zaka sa photo, sai nan wajen da zaka sa email address, sai nan zaka zaɓi username, sai gun nan da zaka zaɓi sunan mace ne ko namiji ne, sai ka zaɓa. Idan mace ne sai ka sa female, idan namiji ne sai ka sa male. Sai nan wajen zaka ga referral code, an sa zaka sa referral code. Wannan referral code din zan ajiye maka shi a description na wannan bidiyon, ko kuma zaka gan shi akan fuskar screen na wannan bidiyon, sai ka samu damar da zaka rubuta shi kai tsaye. Sai ka samu daga nan wajen bayan ka gama zaka ga da aka rubuta register, sai ka danna register kai tsaye. Okay, wanda da zarar ka gama cikewa sai ka zo ka danna gunnan da aka rubuta register da ƙasa. Ku tabbatar da kun sa referral code din, sannan kuma idan zaka sa password ka tabbatar da ka sa character guda 10, domin haka ne zai baka damar da zaka register successfully. Okay, daga zarar ka danna register zaka ga gashi nan ya buɗe maka kamar haka. Za su faɗa maka cewa sun tura maka verification daga cikin email address ɗinka. Okay, ko kuma sai ka samu damar da zaka yi copy ɗinsa idan ya zo ma kai tsaye. Kamar yadda kuke gani gashi nan na riga da na yi copy ɗinsa, sai na yi posting ɗinsa a nan wajen. Wanda daga nan zai kaka gun da zaka zo ka ɗau hoto. Za ku ga gashi nan alamar gun ɗaukan hoto, sai ka danna alamar ɗaukan hoto ɗin, sai ka ɗauka kai tsaye. Okay, za ka ga gun da aka rubuta yes is allow, sai ka ɗauki hoton fuskarka, sai ka bashi dama da zai ɗauki dukkan hotonka da yake buƙata. Daga nan ƙasa ga gun da aka rubuta submit nan, sai ka danna wannan submit ɗin daga nan ƙasa. Daga nan zai kaka gun da zaka zo ka rubuta shekarun haihuwarka, daga nan date of birth, sai nan ka zo ka rubuta a wani jiha kake, sai nan zaka zaɓi local government ɗin da kake, sai nan wajen da zaka zaɓi ƙasar da kake, sai nan address ɗinka. Okay, da farko sai mu zo mu rubuta shekarar haihuwar tamu kamar haka. Wanda daga zarar ka gama, daga nan ƙasa ga gun da aka rubuta completely nan, sai ka zo ka danna gun nan da aka rubuta completely domin ka samu damar kai tsaye shiga cikin sa. Okay, daga nan abin da zaka yi, daga nan wajen ƙasa ga gun da aka rubuta link card nan. Okay, sai ka danna link card ina ɗora card ɗinka. Idan kuma baka so, daga nan ƙasa can zaka ga gun da aka rubuta remind later, sai ka danna remind later. Wanda daga nan kai tsaye zaka ga ya buɗe ma cikin application ɗin kamar haka. Zai kawo ka cikin application ɗin kamar haka. Daga farko nan wajen zaka zo daga nan sama zaka ga gashi nan an baka account number, wanda wannan account number ɗin zaka kwafe ta kamar haka, sai ka samu damar da zaka je ka turo kuɗi ko ₦50 ne a ciki. Okay, kai tsaye bari mu shiga mu tura kuɗin a ciki, sai ku ga abin yadda zai kasance.
Ok, kamar yadda kuke gani, gashi yanzu za ku duba ku gani daga nan ciki, za ku ga gashi nan na je na sa ₦50 misali a ciki, wadda zan zo na sayi yadda idan da zan zo na sayi hanyoyin da zaka sayi datar a cikin wannan application kai tsaye. Ok, kamar idan zaka turo kuɗin, ka tabbatar da cewa idan zaka tura, ka kwafi wannan account number din. Sannan bayan ka kwafi wannan account number din, sai ya kasance cewa wannan kuɗin da zaka tura, ka tura cikin Faga Bank. Ok, yayin da ka zo neman sunan banki, sai ka sa Faga. Ok, sai ka samu damar da zaka tura wannan kuɗi kai tsaye. Bari mu shiga gundarin bidiyon yadda za ku sayi wannan data. Da fara abin da zaka zo ka yi, daga nan wajen ga gun da aka rubuta buy airtime. Ok, sai ka zo ka danna wannan buy airtime din kamar yadda kuke gani, sai ka danna masa duk wani dama da ake so ka danna masa allow ɗin nan da aka daddanna. Ok, daga nan sama za ka ga wanda aka rubuta phone number, sai ka sa number wayar ka wadda kake so ka sayi wannan datar a cikinta. Idan ka danna, sai misali kamar ina so na siya wani number wayar ta, sai na danna kamar 081 63 81 41 80. Idan na sa wani number wayar, daga nan ƙasa sai ka zo ka danna amount ɗin kuɗin da kake so. To a nan abin yake, abin da za ka yi shine ka tabbatar da cewa layin ka yana beta talk. Ok, ka tabbatar da layinka a beta talk yake, domin idan layinka ba a beta talk yake ba, ko da ka siyi wannan datar ba za ta ma amfani ba. Saboda mahimmancin abin shine idan kana beta talk, idan ka siyi kati na ₦1, kowane kati ₦1 idan ka siya, za su baka bonus din data 200 MB, wanda 200 MB ɗin nan idan ka siyi na ₦100 da ɗaya ɗaya har sau ₦100, wannan zai kasance shine kana da 20 MB data gig. Ok, 20 gig kenan. Idan kuma ka siya ₦50 ɗaiɗaiɗai har sau 50, kana da 10 gig data. To shine yanzu kamar yadda za ku gani yadda za mu kwatanta. Da farko za ka zo ka rubuta wani ɗin nan, sai ka danna alamar send. Da ka danna alamar send, daga nan wajen ƙasa za ka ga gun da aka rubuta pay nan, sai ka zo ka danna wannan gun da aka rubuta pay kai tsaye. Sai mu ɗan jira transaction. Za ku gani gashi nan kai tsaye ma muna yi, gashi nan sun rubuto mana transaction, gashi nan successfully purchasing ₦1 airtime. To haka za ka yi ta yi, za ka yi ta yi har sai ka yi sau 50 kana da 10 gig, 10 gig data. Idan ka yi sau 100 kana da 200, kana da 20 gig data MB. Ok, haka za ka yi ta yi, za ka yi ta yi, haka za ka yi ta yi. Domin dalilin da yasa a wancan bidiyon namu za ku gani cewar mun nuna muku yadda za ku yi irin wannan din, amma yanzu sun riga sun rufe. Dalilin da yasa suka rufe shine yanzu ba su baka damar da za ka siya katin ₦1 ba, sai dai ka siya ₦50. Kaga idan ka siya ₦50, iya MB din data da zaka iya samu, za ka samu 200 only ne. Mu kuma anan muna da buƙatar yadda za ka samu har da kai 20 gig ko ma sama da haka. Duka duka nan da kamun ƙarshen wannan bidiyo. Idan wannan bidiyo ya burge ka, sai ka danna mana alamar liking. Ga wanda ba su subscribe din channel ɗin nan ba, muna roƙon su su danna mana alamar subscribe. Sai mun haɗu da ku a bidiyo na gaba. Bi salam, barka da zuwa tashar Abdul Kimiyya TV.